'Yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki inda suka kashe jami'an sintiri guda shida a ƙananan hukumomi guda biyu na sashen jihar Katsina. Rahotanni daga jihar Katsina dai a Najeriya sun ce 'yan bindigan sun kashe dakarun sa-kai guda shida a ƙananan hukumomin Faskari da Matazu, waɗanda matsalar ɓata garin masu sata da kisan mutane suka yi ƙamari a wannan yankuna. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, mai sauraro, idan yau ne shiganku na farko, duk ku danna mana subscribe, idan kuma mun daɗe a tare to ku danna mana like domin samun wasu labaran akan kari da zarar mun ɗora su da zafi-zafin su. Wannan hare-hare dai sun zo ne sun auku ne a yammacin Juma'a a kan hanyar Yankara zuwa Faskari, kuma kusa da Gwarjo a ƙaramar hukumar Matazu, inda mutane guda huɗu suka mutu a harin farko, a yayin da guda uku kuma suka mutu a hari na biyu. Gwamnan jihar dai Dikko Radda ya jinjina wa jaruntar waɗanda suka kwanta dama tare da miƙa ta'aziyya ga iyalansu. Rahotanni dai sun ce a ranar Juma'a ce aka yi jana'izar 'yan sintirin sa-kai ɗin da suka gamu da ajalinsu a hannun 'yan bindiga. Faskari dai na ɗaya daga cikin yankunan da ake fama da matsalar ta'addanci na jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. A yankunan ayyukan 'yan bindiga dai sun haddasa mutuwar dubban mutane tare da ɗaiɗaita ɗaruruwan dubbai na jihar da sauran jihohi a arewa maso yammacin Najeriya. A dalilin wannan al'amari da yake ci gaba da faruwa, gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce ma Katsinawa ku dage ku kare kawunanku daga tsirarun 'yan bindiga waɗanda za su dinga kawo muku farmaki. Domin wani lokacin 'yan bindiga ba su wuce guda 10 ba ya su kawo farmaki a garin da yake da mutum 500. To da zaran sun zo ku far masu, ko da za su kashe wasu a dage a kashe su, hakan zai tsoratar da su, ba za su ƙara shigowa ba. Gwamnan jihar Katsina dai da ke arewacin Najeriya, Malam Dikko Radda, ya yi kira ga al'umma da su jajirce wajen kare kanta daga hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai don kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka addabi waɗannan yankuna na Katsina. Da yake jawabi a wajen wani taro da aka gudanar a Daura ƙarshen makon da ya gabata, Gwamna Radda ya ce 'yan bindigan da za su iya gudanar da ayyukansu cikin walwala ba. Idan ya zama ana ƙalubalantar su, ba za su iya gabatar da ayyukan da suke a cikin walwala ba, face tare da haɗin gwiwar wasu ɓata gari tare a cikin wannan al'umma waɗanda ake yaƙa. Malam Dikko Radda ya ce gwamnatinsa a shirye take da ta tallafa wa jama'a domin taimakawa jami'an tsaro wajen kare al'umma daga hare-haren 'yan fashin daji, masu garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuka a yankunan. Domin cimma muradu, Gwamna Umar Radda ya ce Bello ya ce sun ɓullo da wani shirin ɗaukar matasa masu ƙoƙarin kare kawunansu domin ba su horo da sauran kayan aiki da suke gabatarwa da sauran kayan aiki da suke buƙata domin tunkarar 'yan bindiga waɗanda za a fito na fito a tsakaninsu. Gwamna Radda dai ya bayyana muhimmancin jajircewa al'umma domin kare kanta, saboda wasu ƙauyuka kafin jami'an tsaro su zo, su ɓata garin za su iya cin karensu babu babbaka, amma idan ya ba da misali da wata ziyara da ya kai a wani ƙauye. Dikko Radda dai ya jaddada cewa wannan yaƙin ba na jami'an tsaro ba ne kaɗai. Wannan yaƙin ya shafi al'umma gaba ɗaya, inda idan al'umma suka naɗe hannunsu suka ce za a kare su, to al'amarin fa ba zai yadda ake so ba. Za ka ga wasu miyagu guda biyar ne suna kai hari a al'umma mutum 200 zuwa 300, suna yi wa 'ya'ya da mata fyaɗe da kuma sace musu kayayyaki ba tare da wata arangama da mutanen garin ba ko kuma unguwar ba. Idan akwai matasa guda 100 a cikin al'umma da suka tunkare su, ba za su yi harbi sama da guda uku ba, ba tare da an kama su hannu da hannu ba. Biyan kuɗin fansa baya hana 'yan bindiga kashe waɗanda suka yi garkuwa da shi. Wani lokacin suna karɓar kuɗin fansa sannan kuma su kashe wanda suka kama. Gwamnan dai ya ce hatta shugabannin al'umma suna haɗa kai da 'yan fashi domin kai wani munanan hare-hare ga al'umma waɗanda domin neman kuɗi. Akwai mata da aka kama da kuma wasu malamai da ake aiki a matsayin mai baiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Gaskiya kusan dukkanin sassan mutane suna da hannu a wannan aika-aika da ake yi. Gwamna Radda ya ce gwamnatinsa ta ƙirƙiro jami'an tsaro na al'umma don kare mazauna yankuna da dama.
Gwamnan dai ya ce sun baiwa jami'an tsaro babura guda 700 da motocin Hilux guda 65 da kuma motocin yaƙi masu silke guda 10 a nan take. Mun kuma sayi na'urorin hangen nesa na zamani ba za su iya samu a ko'ina a cikin ƙasar nan ba. Namu mai fasahar 5G ne kuma ba 3G ba da aka saba ganewa. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yamma da 'yan bindiga suke addaba. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari.